الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi kenan ko? Biyu ko uku, biyu ne ko uku ga wata yau? Ɗaya. To shi kenan ɗaya, wani ne ke ɗaya, kai ne kace. 1 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar kenan a jerin watanni na kalandar addinin Musulunci a wannan shekara ta 1420. Na san lissafin nan naka yayi kaɗan a ce ɗaya ga wata, sai dai biyu ko uku ne. 3 ga watan biyar, watan Jumadal Ula a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 15 ne, 15 ga watan takwas shekara ta 1999. Idan ba a manta ba, mun ci gaba da wannan, mun fara wannan littafi tun wato lokaci na baya, lokacin da muka zo kwanakin daura, tare da alkawarin duk lokacin da muka zo za mu ci gaba a inda muka tsaya. A wancan lokaci mun yi darussa ɗaya ɗaya har guda uku. Muka zo ƙarshen hadisin da yake magana dangane da mutane biyu da ake musu azaba cikin kabari saboda dalilai guda biyu. Ɗaya daga cikin dalilan shine wato ɗayan su wato idan ya bawali baya tsayawa ya tsarkaka yadda ya kamata. Na biyun su kuma dan saboda yana yawo tsakanin mutane da gulma. Ina jin wannan hadisin akan sa muka tsaya. Yau za mu tashi kan babin da yake magana akan asuwaki, babu siwak. Wannan babi ɗaya daga cikin babuka ne da yake shiga ƙarƙashin kitabu sahara. Kitabu sahara, babu siwak, babi dangane da yin asuwaki. Kalmar asiwak da yawa sinun ɗin nan kasra ana amfani da ita dangane da ma'ana biyu a larabci. Ma'ana ta farko, al'udu alladhi yutasawwaqu bi, dukkan wata sanda ko itacen da kake amfani da shi wajen gusar da dattin haƙori ana kiran shi da suna asiwak. Duk abin da kai amfani da shi wajen gusar da dattin haƙorinka, wannan abin sanda ne, itace ne, a'a brush ne kai amfani da shi, tsumma ne ka sa ka kankare dattin haƙorinka, duk abin da ake amfani wajen gusar da dattin haƙori a larabci ana kiransa da suna asiwak. Ma'ana ta biyu ta kalmar asiwak shine shi kansa kankare da aikin shi kanshi ana sa masa suna mai asiwak. الحديث السابع عشر، حديث نقوم تابك cikin jerin hadisan wannan littafi. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء عند كل صلاة. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Imam Abu Huraira, Allah ya kare da daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah tabbata gare shi, shi da iyalan gidansa. Manzon Allah ya ce: laula an ashukka ala ummati, ba dan kada in matsanta wa al'umma ta ba, la amartuhum bisiwak, da na umarce su da yin aswaki, ma'a kulli wudu'in, lokacin kowace alwala da za su yi, inda kulli salatin, yayin kowace sallah. Ba dan kada in matsanta wa al'umma ba, laula an ashukka ala ummati, ba dan kada in tsora nauyi kan al'ummata ba, da na umarci cewa duk lokacin da za su yi alwala yayin kowace sallah tilas su yi aswaki. Da wannan hadisi a zahirin sa mai yake nunawa? Annabi ya so ya yi umarni cewa yayin da duk za mu yi alwala sai mun yi aswaki, amma sai ya fahimci in yayi haka zai tsora mana nauyi mai yawa, sai ya fasa bai umarni. To da haka ƙarƙashin wannan kenan sai mu fahimci yin aswaki mustahabi ne, domin da ya yi umarni da ya zama mai wajibi. Rashin yin umarni sai ya cire shi daga hukuncin wajibi ya mayar da shi hukuncin mustahabbanci.
Na'am.
Tunda a fakaice annabi ya nuna mana falalar yin aswaki. An gane ku? Abubuwan da za a iya fahimta ga cikin wannan hadisi, malaki na farko istihbabu siwaki wa fadli. Abu na farko mustahabbancin aswaki da kuma falalar da ke cikin sa. Alladhi balagha bihi darajatul wajibat min thawab, wanda duk da yin hukunci yin aswaki mustahabi ne, amma ladansa ya kai lada na wajiban al'amura. Na biyu, ta'akkudu mashru'iyyati siwaki inda al-wudu'i wa salat. Karfafuwar mustahabbancin yin aswaki lokacin da mutum zai yi alwala. A lokutan da ba na alwala ba, tsakiyar rana ko tsakanin azhar da la'asar ko tsakanin magariba da isha'i, baka ta san yin alwala ba, ya zanto akwai asuwaki a hannunka kana amfani da shi, wannan mustahabi. Amma mustahabin nan yana karfafuwa idan ka zo yin alwala. Kun gane da kyau? قال ابن دقيق العيد, sai daga cikin manyan malamai da suka rayu a karni na bakwai, ana kiransa Ibn Daqiq al-Eid, yake cewa asirru anna ma'muruna, wato sirrin da yasa annabi ya mustahabbantar da yin aswaki, mu musulmai ababan umarni ne, a yi mana umarni ne. Wa kullu halatin min ahwali taqarrub ila Allah azza wa jalla innama takunu fi halati kamal an-nazafati li izhari sharaf al-ibada. Wato mu musulmai ababan umarni ne cewa mu yi ibada. To kowane hali daga cikin halayen neman kusanci zuwa ga Allah kuwa, wannan hali an fi so mutum ya zanto yana cikin kamala ta fuskar sarki. To aswaki kuma ɗaya ne daga cikin nau'ikan sarki, domin mutum na tsarkake bakinsa. Li zahari sharaf ibada, domin a nuna mana wato girman ibada. Wa qila inna zalika al-amra yata'allaqu bil malak fa innahu yata'azza bir ra'ihati al-kariha. Waɗansu malaman suka ce abin da yasa annabi ya nuna falalar yin aswaki a lokacin alwala da kuma lokacin fara sallah, wannan abin yana da alaka da mala'ika ne da ke tare da shi, saboda mala'iku suna cutuwa daga wari da ke jikin ɗan adam ko jikin tufafinsa ko daga bakinsa. To sai aka mustahabbantar da ka tsaftace haƙorinka don ya zanto ba zai wari ba lokacin da kake cikin wannan ibada. Kaga mala'ika ba zai cutu ba daga warin bakin. قال الصنعاني: ولا يبعد أن السر مجموع الأمرين المذكورين. Imam San'ani ko yake cewa mai yiwa sirrin da yasa aka umarce mu da asuwaki sai shine duka ababen nan guda biyu da muka ambata a nan gurin. Lima akhrajahu Muslim min hadith Jabir, saboda abin da Imam Muslim ya ruwaito daga cikin hadisin Jabir dan Abdullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man akala suma aw al-batla aw al-kurrat fala yaqrabanna masjidana fa inna al-mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa ko ya ci alkurras. Alkurras wani dangin abinci ne a ƙasar Larabawa, shi ma yana gadar da warin baki idan mutum ya ci. Irin yadda idan ka ci albasa za ta sa bakin ka ya rinka wari ko tafarnuwa. Annabi ce duk wanda ya ci ɗaya daga cikin ababen nan guda uku, fala ya karabanna masjidana, kada ya kuskure ya kusanci masallacin, ya zaman sa sai bakin sa ya daina wari. Saboda me? Fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Mala'iku na cutuwa da irin abin da dan adam ke cutuwa. Yadda dan adam ya zuwa baki baya so, haka mala'iku ma sun zuwa baki ba su so. To yayin da kake cikin ibada, mala'iku na kusa da kai. Haka idan kana karanta Qur'ani ko zikiri, abin da ke fitowa daga bakinka mala'iku na saurare, wani lokacin kusancin suna kusa da bakinka. To yanzu to kana furta kalmomi na zikiri masu tsarki da daraja, kana karanta lafazan Alqur'ani masu tsarki da daraja, kuma bakinka na furzar da yawo mai wari, kaga bai dace. To shine dalilin da aka mustahabbantar wa mutum cewa ya rinka yin asuwaki a komai. Na uku daga cikin hukunce-hukuncen da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadisi, fadlul wudu'i was sala, falalar alwala da kuma falalar sallah, ta yadda har da annabi zai umarni in za a yi wannan ibadoji guda biyu, alwala da sallah, a tabbatar an yi asuwaki don nuna falalar su. Almustamalu ma huwa siwak, wanda a sakamakon su za a yi asuwaki. الرابع na huɗu, أنه لم يمنع من فرض السواك إلا مخافة المشقة في القيام. Ba abin da ya hana annabi ya wajabta wa mutane sai dan jin tsoron in ya wajabta abin zai mana zafi da yawa. Yanzu inda za a ce duk wanda zai alwala alwalarsa ba sai ba sai yayi aswaki, duk wanda zai sallah sallarsa ba sai ba sai in ta yi aswaki. Dan Allah, wannan akwai sauƙi a cikin ko akwai wahala? Akwai wahala. Kila wata rana kai, wata rana ka kasa. To jin tsoron Wannan wahalar sai annabi bai wajabta ba, sai mai da abin ya zanto mustahabi, sai da ko baka yi ba sallar ta yi. Sabanin da an ce wajibi ne, dole sai in kayi ne sallar za ta yi, ko kuma Allah kalli ka ce in baka yi ba to ba za ka samu cikakkiyar lada ba, kuma kila ka samu zunubi. Na biyar, kamar shafaqatin nabi sallallahu alaihi wa sallam bi ummati. Annabi na da kamalar jin kai da tausayi game da sahabu, game da al'ummarsa. Duk abin da zai zame wa mutane wahala, annabi baya so dora musu. Haka Allah ya siffanta shi a cikin Alqur'ani, ya siffanta shi da ra'afa, ya siffanta shi da rahama. Ra'afa shine kololuwar jin kai, rahama kuma tausayi. Duk wannan siffa ce ta annabi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Azizun alayhi ma anittum, duk abin da zai wahalace ku, wannan abin yana nauyi ga annabi, ba su baya son wannan abu. Harisun alaikum, yana muku kwaɗayin dukkan wani alkhairi, baya son ku yi hasaran wani alkhairi ko in kankan. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi da jin kai ne game da mu'mini shi annabi sallallahu alaihi wasallam. As-sadis, mas'ala ta shida daga cikin abin da za mu iya fahimta ƙarƙashin wannan hadisi, anna shar'a yusrun la usra fihi wala mashaqqa. Lallai shari'ar musulunci a cike take da sauƙi, babu wahala, babu musgunawa. Cikin shari'ar musulunci ba abin da yake mai wahala. An gane ku? Ka iya ganin wani abu ya zanto mai wahala ne game da wane, mai sauƙi ne game da wane. To shi wannan wanan da ya zama masa mai wahala, sai a yafe masa, a ce ya zama dole akan wancan wanda yake mai sauƙi a gare shi. Misali zakka, yanzu a ce kowa sai ya fitar da zakka, ya yi talaka zai wanda ba da abincin yau, ba da na gobe? Kaga kullum bashin zakka zai yawa a kai. Da za ka ce kai banda kai talaka, sai wanda yake ya mallaki nisabi, mai dukiya ke. To kaga mai dukiya kawai ba zai masa wahala ba. Kaga a addinin musulunci akwai sauƙi a ciki. Haka a ce tsayuwa rukuni ne cikin rukunan sallah, duk wanda zai sallah wajibi ne ya yi ta tsaye. Sai mutum ya samu kansa a cikin kwale-kwale cikin jirgin ruwa, kafin ya kai gaba lokacin sallah ya fita, in zai sallah tsaye cikin kwale-kwale saboda jirgi na tangal-tangal zai faɗi, sai annabi ce ya zauna ya a zaune. Mara lafiya baya iya tsayawa, annabi ce ya zauna ya a zaune. In ya kasa zama, ya kwanta ya a zaune. Ai kaga akwai sauƙi cikin shari'a musulunci. An ce dole ne tsayuwa ga wanda yake da me? Ga wanda yake da ikon tsayawa. Amma wanda ya rasa ikon tsayawa fa, sai aka sassauta masa abu zuwa ga abin da yake koma bayan wannan wajen wahala. Sai addinin musulunci akwai sauƙi cikin sa. Wala mashaqqa, babu wahala. As-sabi, mas'ala ta bakwai, anna dar al-mafasid muqaddamun ala jalb al-masalih. Akwai wata ka'ida cikin ka'idodin shari'a musulunci mai faɗin gaske wanda malaman fiqh na amfani da ita wajen yin istinbati, wajen ijtihadi, cewa dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kare barna shi shari'a take gabatarwa sama da jawo amfani. Kullum idan ga wani abu idan kai akwai barna da za ta faru, amma sakamakon yin san kana sa ran samun wata fa'ida, to sai shari'a ta hana kai saboda barnar da ke ciki, duk da kwaɗayin da kake ciki na jawo mai wancan amfani ko maslaha. Shine ma'anan dar'ul mafasid muqaddaman ala jalbil masalih. Ta yaya muka fahimci wannan cikin hadisi? Annabi ce ba dan kar in dorawa al'umma ta wahala ba, da na umarci da yin aswaki lokacin kowace sallah ko alwala. To shi kenan, inda ya yi umarni idan muka yi aswakin nan da lada ko ba? Akwai lada, kaga wannan amfani ne. To amma annabi idan ya yi umarnin ko ma ka sai akwai zunubi ko babu? Kaga lada amfani ne, zunubi fa barna ce. To inda ya yi umarnin, adadin da za a samu na masu yin wannan umarni da waɗanda wata rana za su kasa yi su samu zunubi, zuwa za su fi yawa? Waɗanda za su kasa. To dan saboda wannan barnar da a samu zunubi, sai annabi ya hana wajibci, gara a ce an rasa ladan da ake zunubi ya faɗo. Shine ma'anin dar'ul mafasid muqaddamun ala jalb al-masalih. Wa hadhihi qa'idatu umumiyyatun nafi'atun jiddan, qa'ida ce gaban miya mai matuƙar amfani, mai matuƙar amfani.
wadda shari'a musulunci na yin amfani da ita a babuka masu yawan gaske. A taƙaice dai abin da wannan hadisi ke nuna mana mustahabbancin yin aswaki, kuma kamar yadda muka faɗa, shi aswaki mustahabbi ne a koyaushe, amma mustahabbancin sa na karfafuwa lokacin da mutum zai yi alwala ko lokacin da za ka yi sallah. Me yasa aka ce lokacin da za ka yi alwala in ko za ka yi sallah? Yanzu ma'ana idan na zo zan yi alwala, kaifiyar yadda zan yi aswaki shi ne kafin in fara alwalan zan sami itacen da zan kankare hakori na da yadda idan na zo cikin alwala dama akwai kurkure ne baki, abin da ya makalkale ko na tayar na dattin baki na wajen kurkure baki zai yi mai sai in zubar da shi. Ba wai ina cikin alwalan ne in na zo wajen kurkure baki zan yi aswaki ba. Kafin in fara sai in yi mai aswaki, da na zo wajen kurkure baki ga na riga na huta ke. An gane ku? To yanzu ya zanto cewa zan yi alwala yanzu in yi sallah a yanzu, daga yin alwala zuwa sallah ta kila minti 5 ko minti 10 ko kwata, yin alwala zuwa tafiya masallaci. To kaga sai in yi aswakin daidai lokacin mai alwala ce. Idan zo sallah ba sai na maimaita ba. To amma da a ce zan yi alwala, ni Allah ya bani baiwar riƙe alwala, na yi alwala na zo masallaci an yi sallah azhar da ni, kuma na je na ci gaba da wadansu harkoki na, kuma la'asar ta yi, kuma zan zo in ci gaba da yin sallah, alwala ta bata warware ba, sai kaga zan yi sallah da mai da alwala ta. To amma kila bayan azhar ɗin nan na ci wani abu, ka ci kaza, ka ci kaza, abinci ne ko wani kayan marmari, kila dole wani abin da zai jawo bakinka wani datti ya shiga ciki ko abin da zai gadar da warin baki. To lokacin nan tunda ba alwala yanzu za ka sake, tunda kana da alwala ba wajibi ne ka sake alwala ba, sai ka yi mai asuwaki shi kadai sai ka shiga sallah. Lokacin nan mustahabin sa shine lokacin da ka shigo masallaci, kafin ka shiga masallaci sai ka zuwa ka kankare bakin ka, kankare ka tofar da yawon. An gane ku? Waɗansu ma suna nuna cewa a sai ka shigo masallaci ka zauna za a fara sallah din, an tashi ana kada ka mata salati, kada ka mata salati, sai ka fito da asuwakin ka kankare ka kankare ka sa aljihu a ci gaba da. An gane ku? To amma in dai har wani abu zai faru na yawon a bakin ka, gara ka yi shi kafin ka shiga masallaci. Dai idan ka shiga masallaci kuma ka ga ai yawo zai faru a bakin ka, kuma kila in baka da wani abu ƙarfin za ka. An fahimci wannan da kyau? الحديث الثامن عشر، حديث نقوم شاتكن، عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا قام من الليل يشوس فاه بالسواك. قال المؤلف: معناه يدلل ويدلك هو يدلك، ويقال شاسه يسوسه وماصه يموسه إذا غسله. Wannan hadisi an karɓo daga Huzaifa ibn al-Yaman, sahibu sirri Rasulillah, ɗaya daga cikin mutanen da annabi ke yawan faɗa musu zantuka na sirri wanda baya faɗa wa sauran mutane. Ku gane irin zantukan sirri da annabi ke faɗa musu ba wai irin wanda ya shafi hukunci hukunci ba ne. Dan duk abin da ya shafi hukunci wannan wajibi ne annabi ya isar wa jama'a. Dan Allah ya ce: ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'lamuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Duk abin da ya shafi yi, bari, wajib, haram, mustahabbanci, karhanci, annabi baya keɓance wani mutum banda wani, duka sahabbai yake faɗawa. Amma abin da ya shafi fitintunu da Allah ya sanar da annabi a cikin ilimin gaibo, Allah ya sanar da annabi wani abu na fitintunu da zai faru, to ba kowa da kowa yake faɗawa ba, sai wanda ya san cewa ma'abuta riƙe sirri ne. Dan kaga idan kace kowa za ka bai wa labari, to shikenan komai zai lalace. Na yi wannan bayanin saboda akwai waɗansu sofaye da suke ɗaukar irin wannan hadisan sun ce to annabi na keɓance ahlul khawas ya sanar da su shari'a wanda baya sanar da sauran sahabbai. Kaga wannan ƙarya suke wa annabi. Duk abin da annabi yake keɓance wani sahabi ya ce kar a faɗa wa sauran ko ya faɗa masa shi kaɗai da nufin kar ya faɗa wa wani a matsayin sirri, to abu ne da ya shafi hukuncin. To Huzaifa ibn Yaman yana ɗaya daga cikin waɗanda annabi ke keɓancewa ya ba shi labarin wani abu da Allah ya lekar da shi na gaibu na abin da ya shafi hukumu waɗanda za su faru bayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda waɗansu daga cikin munafukai daga su ana sallah da su a masallaci amma munafukai ne, annabi bai sani ba ta hanyar wahayi sai da Allah ya sanar da shi. Haka Allah ya ce da shi cikin mutanen Madina akwai munafukai, cikin mutanen kauye ma da suke bayan garin Madina akwai munafukai. An gane ko? Har cikin mutanen Madina akwai, amma kai baka san su ba, mu mun san su. Maradu ala nifaqi la ta'lamuhum.
Nahnu na'lamuhum, sun kware wajen iya munafunci, kai ba ka san su ba, inda Allah haka yake da annabi Allah, amma mun san su. To cikin su ne wani lokaci sai Allah ya sanar da annabi ta fuskar wahayi cewa da wani da wani suna cikin munafunci. To irin wannan ne Umar dan Khattab sai ya tsorata wata rana an nuna wani an ce munafukai ne, kuma annabi ya sanar da Huzaifa bin Yaman, sai ya kirawo ya ce da Allah da wa da wa annabi ya faɗa maka su ne munafukai ne. Ya ai ba zan tona annabi asiri. Annabi ba ni sirri sannan kuma ya zo buɗa masa kuma me aka yi kenan. Sai ki to zan haɗa ka da Allah, an lissafta da ni a ciki ko ba a lissafta da ni ba, na buƙatar ka faɗa mun kowa, amma ka bani tabbas da aka zo a rajistar akwai na ciki ko babu ne. Ya ba shi garanti cewa babu shi a cikin, sannan hankalin sai kwanta. Malamai ke kafa hujja da wannan dangane da tsoron Allah sahabbai, duk imaninsu da aikinsu, wai har yanzu suna jin tsoron kasa waye gari su zanto cikin waɗanda Allah zai fushi da su. A yau idan mutum ya wata ibada ko wani kiyamun laili ko karatun Qur'ani ko zikiri, sai ya cika duniya da cewa ai na kwana ina ibada. Bai kai ko ya tara miskinai ciyar da su wani abin da bai taka gara ya karya ba, kila abin da zai bai wa zabiya in yana masa waƙa ko wani makaɗi ko ana wani lantin wanda ba Allah da manzansa a ciki, abin da zai bayar ba a nan gurin ya nan wanda zai bayar na ibada yawa, amma in ya bayar da na ibadan nan sai daga koranta na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi, ya ɗauka cewa kamar ya je cikin mutum ya je cikin muntaha, jira yake a busa ƙaho ranar tashin kiyama shiga aljanna tun da yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To ga Umar dan Khattab duk jihadin da yayi da dukiyarsa da gangan jikin sa, amma yana jin tsoron waɗanda Allah ya lissafa cewa munafikai ne, kada ya zanto yana cikin.
Allah.
To alamar bawa mu'mini shine kullun ibada yake, amma kuma duk da haka yana nan bainal khawfi war raja, baya ce bai tsammani daga rahmar Ubangiji, dan ba a so ka bai tsammani, amma baya baiwa kansa garanti, yana jin tsoron kada ce zan yi zama da to wannan dai shine Huzaifa ibn al-Yaman. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi ya kasance idza qama min al-layli yasusu fahu bis-siwak, idan ya tashi cikin dare domin yin qiyamul layli, domin yin tahajjudinsa, yasusu fahu bis-siwak, yana kankare hakorinsa da aswaki, yana tsaftace hakorinsa da aswaki. Kun gane ko? Wato dama qiyamul layli lokacin da mafi dacewa shine ka fara yin barci a farkon dare, sai ƙarshen dare ka tashi kai qiyamul layli ɗinka. Ana yin isha'i ka gida ka je ka kwanta ka samu wadataccen barci awa 2, 3 ko ma 4, lokacin da ka farka sai ka je ka cikin nishaɗi. To annabi bayan qiyamul layli sai bayan yayi barci ya farka sai tashi. To idan ya tashi ɗin nan sai kuma ya aswaki ya tsaftace bakin tunda zai shiga karatun Qur'ani. Babu ko wani zance mafi zama tsadar zance a duniya sama da zancen Allah, shine Alqur'ani mai girma. A ce ya kamata lokacin da zaka furta ayoyin Alqur'ani mai girma cikin qiyamul layli ne, a wajen qiyamul layli ne, karantawa za ka yi, tafsiri kaɗai za ka yi, ya kasance bakin kai na cikin tsafta. Haka ake buƙatar mumuni ya zama. Musulunci akwai tsari a cikin sa ƙwarai da gaske. Sai Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, ba ma wai ayoyin Qur'ani ba, daidai da hadisan manzon Allah in zai karanta sai yayi musu ado na sun gaba. Yana zaune a gida, idan aka ce ana sallama sai ya tambaya, ɗalibai ne suka zo domin karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko masu fatawa ne? Idan an ce masu fatawa ne sai me hukuncin kaza, ya ba da amsa. Me hukuncin kaza, ya ba da amsa. Abinda Allah ya sanar. Me hukuncin kaza, ban sani. Wanda ya sani ya faɗa, wanda bai sani ba. A duk halin da ke cikin haka zai. Amma idan aka ce ai ɗaliban hadisi ne suka zo da littattafai, suka zo da exercise da biruka a hannu, ka faɗa musu maganar manzon Allah su rubuce. To sai je sai ya wanka, sai ya sanya fararen kaya, ya yi rawani a kansa, ya sa turare mai kanshi, ya ɗauki asuwaki yana ya goge bakinsa kafin ya fito ya fara haddasana haddasana. Saboda za a faɗi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sha bamban da karanta jarida ta yau da gobe, wanda ke ƙunshi da labarin ƙarya da na shirme da wasanni da komai da komai a ciki. Wannan zancen Allah ne, wannan zancen manzon Allah ne, allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da haka ko buƙatar ai masa tsafta ke. A ce daga nan gurin sai ka gane kuskuren fahimtar addini da muke yi, da muke ɗauka wai da an ce wani almajiri ne, wani malami ne, alamar malanta, alamar almajirci shine a ga mutum cikin datti da kwarkwata, ba wanka ba wanki, kila sai a so sai zai wanka a gari. Wallahi tallahi wannan ya saba wa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya saba hanyar manzo Allah, manzo Allah ba wanda ya bi tsafta. Tunda ubangijin sai ce da shi ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufafinka. Tunda Allah ya faɗa masa haka cikin tsafta yake sallallahu alaihi wasallam, cikin kanshi yake. Yana daga cikin dangin abin da annabi ya fi so na kayayyakin duniya mace ta gari da turare. Annabi ce wannan shi na fi ƙauna da a cikin kayan duniyar ku da kuke kowa kai. Mace ta gari turare. Dan ka samu wannan ka riga ka huta, duk sauran nafila. In aka haramta maka wannan, duk abin da aka tara ma a duniya hankalinka ba zai kwanta ba. A ce kai ne shugaban Najeriya, a ce kai ne shugaban masu kuɗin duk duniya, a haɗa ka da mace ta sababi. Wallahi wata rana za ka fito da riga a bai bai baka sani. Bai bai za ka fito da rigar ka ba tare da kafin. Saboda matar ka ta saka gaba ka rasa yadda za ka yi. To dan saboda haka kenan addinin musulunci addini ne na tsafta. Annabi na son tsafta, tsaftar hakori, tsaftar tufafi, tsaftar jiki, sanya turare, wanka, wanki akan lokaci. Duk talaucinka wanki dai kada ya gagare ka. Duk yadda rigar ka ta zama ɗaya ko biyu, riƙa wanki akan kai. Kar ka bata da annabiya, wannan ba siffar musulmi ba ce ko siffa wanda musulunci wai ke marhabin da ita ko lale ne suka zauna cikin ta. Allah fahimtar da da daddare annabi zai tashi da zai kiyamun lalle sai ya kankare bakin sa, ba wai zai fita ofis ko zai fita waje ba, da daddare zai kiyamun lalle ya sake komawa a gidansa. Wa yake wa ado? Ibada da ake samun lada. Wannan hadisi ƙarƙashin sa za a iya fahimtar matsaloli kamar haka. Na farko ya ce kadar mu'allif ma'anahu yaksilu, da aka ce idza qama min al-layli yususu fahu, yana tsaftace bakin sa. Yace ma'anahu yaksilu, yana wanke bakin sa, ko wa yudalliku, ko na tuka bakin sa. Wa yuqalu tasahu yususuhu, a larabta kan ce tasahu fi'li madi, yasusuhu mudari'i, ko a ce masahu yamusuhu madi da mudari'i, idza ghasalahu, idan mutum ya wanke bakin sa ko idan mutum ya tsaftace bakin sa. Wannan hadisi ƙarƙashin sa za mu iya fahimtar hukunce hukunce guda uku. Al-awwal, hukunci na farko, ta'aqqudu mashru'iyyati siwaki ba'da nawm al-layl, karfafuwar mustahabbancin yin aswaki idan ka farka daga barcin dare. Idan ka farka a barcin dare. Wa illatuhu anna an-nawma muqtadi li taghayyur ra'ihat al-fam. Dalilin da yasa ko aka mustahabbantar da haka, shi galibi barci yakan jawo bakinka iskar da ke fitowa daga ciki canja duk tsaftarka. Ka tara kafin ka kwanta kayi aswaki ko kayi brush, idan ka kwanta kai barcin awa 2, idan ka tashi yawon bakin ka sai ya canja, sai ya riƙa wari duk tsaftar kuwa. Da sai annabi dai tashi kuma sai sake mai aswaki sallallahu alaihi wasallam. Da Allah wani mai kiwon lafiya a duniya yake da wannan tsari irin da annabi. Wa siwaku huwa alatu tanzifiyya, abin da ko ake nufi da aswaki shine dukkan ala, dukkan wata aba da za, dukkan wani abu da za ka yi amfani da shi tanzifiya na tsaftace baki. ولهذا فإنه يكون عند كل تغير. Da haka tunda barci na gadar da canjawar baki ko warin baki ko yawon baki, da haka aka ce mustahabi ne ga aswaki. To dukkan abin da ya kawo canjawar, ko da ba barci ba ne ko mustahabi ne ko kai aswaki, ko da wani abinci ka sha ko abin sha bakin ka ya canja din, sai kuma ka sake yin aswaki. Na biyu, ta'aqqudu mashru'iyyati siwaki inda kulli taghayyurin karihin lil fam. Karfafuwar mustahabbancin yin aswaki yayin da duk aka samu wani abu wanda yake canza wari kaken bakinka. Afdal min al-ma'na sabiq, wannan musulunci daga ma'anar ta gaba ta farko. Na uku, mashru'iyyatun nazafa, shar'antuwan yin nazafa ala wajhi al-umum, ba wai a baki ba, ga dukkan abin nan. Ka iya kiyasin dukkan sauran jiki cewa mustahabi ne ka san jiki kiyasin alal fami, ko ba haka ba? Kiyasi akan baki, tunda an mustahabantan wasu su ce baki, to misali dukkan abin da yake ciki ma ko mustahabi ne ka tsaftace shi kamar yadda za mu gani cikin hadisin da su gaba. Wa annaha min sunnatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma wannan yana cikin sunnar Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Wa min al-adab as-samiya, yana daga cikin laduba masu girma. As-sami abin da yake maɗaukaki ba makaskanci ba, yana daga cikin ladubba na sama ba na kasa. Al-hadith as-tafi' ashar, hadisi na 19, an Aisha radiyallahu anha qalat: دخل عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله عنهما على النبي صلى الله عليه وآله وسلم Wa ana musnadatuhu ila sadri wa ma Abdurrahman siwakun ratbun yastannu bihi فأبده رسول الله صلى الله عليه وسلم بصره، فأخذت السواك فقمطته وطيبته، ثم دفعته إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فاستن به، فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استن سنانا أحسن منه. فما عدا أن فرغ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رفع يده أو إصبعه ثم قال: في الرفيق الأعلى، في الرفيق الأعلى، في الرفيق الأعلى، shine ma'anan ثلاثا، ثم قضي عليه. وكانت تقول: مات بين حاقنتي وذاقنتي. وفي لفظ: فرأيته ينظر إلي وعرفت أنه يحب السواك، فقلت: آخذه لك؟ فأشار برأسه أن نعم. هذا لفظ البخاري، ولمسلم نحوه. Wannan hadisi yana da matuƙar fa'ida kuma yana da ɗauke da wani abu mai ban tausayi, dan wannan hadisi ya faru ne a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda zaka ce wannan hadisi shine ƙarshen hadisi a duniya, da ba kai kuskure ba. In matambayi ya tambaye ka menene ƙarshen hadisi, ƙarshen motsi, ƙarshen sunnar da aka ruwaito daga annabi, daga ita bai sake faɗin wani abu ya bar duniya, kace sunnar aswaki. Ba kai kuskure ba. Mu bi hadisin kalma kalma. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya kare ta a gare ta. Wane ne ko bai san Aisha ba? Yar gidan Abubakar Siddiq, as-Siddiqa bintu Siddiq, mai gaskiya yar mai gaskiya. Cikin jerin matan annabi ita ce ta uku, Khadija ta farko. Da Allah ya karɓi rayuwar Khadija, sai annabi ya auri Sauda bintu Zam'a. Daga nan gurin kuma sai annabi ya auri Aisha radiyallahu anha. Duk cikin matan annabi, duk auren da annabi ya, matan da duk ya aura zawarawa ne. Aisha ce kaɗai ya aura tana matsayin budurwa. Da haka take alfahari ga sauran matan annabi da irin wannan matsayi nata, cewa dukkan ku an aure ku, kowace wani ne ya aure ta kafin ta aure annabi, ni ko shine mijin farko din shine na ƙarshen. Shi yasa wata rana ta ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne yake da rakumi zai je kiwo, kana da rakumi zaka je kiwo, ga wata ciyawa duk ba wanda ya taɓa yin kiwo, ga wata ciyawa waɗansu zo sun yi kiwo sun tafi, dan Allah ina zaka tura rakumin ka je yi kiwo? Da annabi ce a inda ciyawan ne yake inda ba kowa, sai da fice da dare. Ma'ana sauran matan da saurawa ne ita kaɗai ne. As-Siddiqa bint Siddiq. Aisha qalat, tace dakhala Abdurrahman bin Abi Bakar, dan uwanta ne shi Abdurrahman ibn Abu Bakar, Abdurrahman dan Abu Bakar Siddiq kenan. Ya shigo ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wurin annabi da miji tabbata gare shi, wa ana mustanadatuhu ila ra'si. Kaji abin da ke kara nuna maka faraka. Tace lokacin na jingino annabi zuwa kirjina. Wai abin da take so ta yi tela a duniya a gane matsayin annabi ya kai ta ɗauko shi ta ɗora kan kirjinta ba ya da lafiya, wani ya shigo ya sallama ma kuma annabin bai kyar kwanciyarsa ba, yana nan yadda yake, saboda wanda ya shigo muharraminta ne, dan uwanta ne. Annabi na halin da ka duba yadda mace ke nuna rahama ga mijinta, ka duba tseren shekaru da ke tsakanin annabi da Aisha. Yarinya ce karama lokacin da annabi ya aure ta, tana da shekara nawa a duniya? Tana da shekara 6 zuwa 7 ya aure ta, shekara 7. Ya kare da ita a gidansa tana da shekaru 9 kacal. Annabi ya bar duniya ba ta kai shekaru 20 ba, tana shekaru 18 kacal a duniya gaba ɗaya. Tare da haka ka duba da take tana da ƙwaƙwalwa ta jin kai saboda tarbiyyar da ta samu, tarbiyyar da mahaifinta ya yi mata zuwa aure, kuma da aka zo ko miji ya dora a haka bayan lafiya, wai ta ƙyale ta akan fulo ma a'a. Yanzu wata baka da lafiya tana kallon talabijin, ba abin da ya dame ta, tana can tana cin cingan tana wasan. Ba ka da lafiya, kai ne mijin mai kawo ce fa nan mai atamfar mai komai, ba abin da ya dame ta, ba rahama, ba jin kai, ba ta ita abin da ta sani a bani a kawo kaza, kaza ya kare, babu kaza, ba komai a littafin ta sai kalmar kamus din shine babu, ba komai, ita ba ta da wani kamus sai babu. Amma ta ce wa ana mustanadatuhu ila ra'asi, na jingina annabi ila sadri zuwa ga kirjina.
Wa ma Abdurrahman siwakun ratbun. Abdurrahman lokacin a hannunsa akwai asuwaki danye, yastannu bihi, yana kankare bakinsa da shi lokacin da ya shigo. Wannan sai nuna mana sunnar sahabbai ne ma suna tafiya da asuwaki a hannunsu. Dan ya shigo zuwa gidan Annabi dan ya ga yar uwarsa Aisha, sai ya ci karo da lokacin Annabi ba da lafiya, Aisha na tallafa da shi kan kirjinta, kuma tare da haka ga asuwaki a bakinsa. Aisha ta ce gashi da asuwaki ɗanye a hannunsa. Fa abaddahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basarahu, sai annabi ya mika wa asuwakin nan idanunsa, shine abaddahu, ya zura ido ga wannan asuwakin. Kamar ga mutum ya taho da wani abu a hannunsa, saboda kwaɗayin ga wannan abun ba ma ka kallon mutumin, abin da yake hannunsa din kake kallo. To da asuwaki yana kankare bakinsa, annabi kawai asuwaki yake kallo sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadtu siwaka, Aisha sai ta fahimci annabi na san me asuwaki, ba sai ya ce ina so, tunda ya nuna yana so shi na sai a ci gaba da yi. Haka mace take ladabi a gidan aure, miji kina son kaza, abin nan kuma halal ne, to ba sai ya saka baki ba ya kashe kunyar idansa da kin ga yana sha'awar abin nan ko menene sai ki ba kina da halin ba kina da halin ɗauko masa. Shikenan tana ganin haka asuwakin daga wajen dan uwarsa ne, sai ta karɓa, ta ce fa akhadtu siwaka, sai na karbo asuwakin daga hannun shi Abdullahi Abdurrahman kai, fa qamattuhu, tace sai na tattauna shi ko na tsari da tsafta. Lokacin da kake kin asuwaki daga nan bakin, sai na karɓa, sai na dora bakin nan da ka dora. Aisha ba sai haka ba, can gindin inda bai amfani da shi wannan gurin sai tattauna ta tattauna dan ta baiwa annabi ya amfani da shi. Shine fa qamattuhu, tace sai na tattauna shi da baki na. An gane ko? Wa tayyabtuhu, tare da haka kuma na dada dafi. To wannan tayyabtuhu din, wadansu suka ce ta sa masa turare, wadansu suka ce a ta sa masa ruwa ta wanke shi. Bayan ta tattauna ta tattauna, kaga duk dattin da ke bayan zai fita da ya sai ya jika da yawo, sai kuma ta wanke da ruwa, wurin yayi laushi, sai ta baiwa annabi don yana cikin halin rashin lafiya. Ma'ana wai ya tauna da baki ma sai an tauna masa, ya tauna da baki ma sai an tauna masa, sallallahu alaihi wasallam. Tana jin kansu, suna jin tausayin su saboda halin da yake cikin rashin lafiya. Ba wai sai rashin lafiya ba, kowane hali haka matan annabi suke jin tausayin sa. ثم دفعته الى النبي صلى الله عليه وسلم. Aisha ta ce sannan sai na miƙawa annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Fasan nabi sai ya ci gaba da kankare hakorinsa da shi. Fa ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama istanna sinanan ahsana minhu. Tace ban taba ganin annabi sallallahu alaihi ba ya goge baki da wani aswaki sama da wannan aswakin da na baki. Wato kaga shi kuma annabi yana da wata siyasar zama da iyali, tunda ta yi gonin ta baka kar ku gwale ta tace ba na sai ya ci gaba da yi, ba ya da lafiya ba, amma so ke faranta masa rai sallallahu alaihi wa sallam. Rayuwa musaya ake da juna tsakanin ka da ita, ba wanda za ta faranta ma rai sai ita, ba wanda zai faranta miki rai sai ki. To idan ba ku kwantar da hankalin ku kun yi musayar soyayya tsakanin ku da juna, tausayi tsakanin ku da juna, jin kai tsakanin ku da juna, to wa zaka ji kai in baka ji kanta ba tana gidanka? Ka ji kan wata a waje, kewa za ki ji kai in baki ji kanki ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ban taba ganin wata rana da annabi ya aswaki mai ban sha'awa irin wannan ranar ba. Fama an ada an faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace babu abin da ya hana ya kai ƙarshen annabi ya kare wannan aswaki, rafa'a ya dahu, sai annabi ya daga hannunsa, au isbahu, wani lokaci sai daga dan yatsunsa. Tace annabi na kare aswakin sai ya daga hannunsa sama, a ko kuma sai ya daga dan yatsansa. Wato marwayin hadisin yayi shakka, ko dai Aisha ta ce ya daga hannu ko ya daga mai dan yatsa sama. Sun makala, sannan sai ce fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, salata hasu uku. Annabi faɗi wannan kalma. Me wannan kalma take nufi? Fir rafiqil a'la, lalle tare da ma'abuta sama. Su waye ma'abuta sama? Mala'iku. Fir rafiqil a'la, lalle can fadar kololuwar sama, lalle fadar nan ta kololuwar sama, can zan ko can za a tafi da ni ko kuma can na zafa. Ya faɗi wannan salatan hasu uku. Aisha take sun maqudiya alaihi, sannan aka karɓi ransa. A wata riwayar da ba wannan ba, tace tun da na ce sirra fi a'la, sai na tabbatar ba zai kwana ba, tabbatar a nan zai rasu. Saboda me? Tace domin ya taɓa faɗa min lokacin rayuwarsa cewa babu wani annabi da mala'ika ya taɓa zuwa karɓar ransa face sai ya ba shi zaɓi. Yaya a karɓi ranka ko a ƙyale ka? Duk annabi sai mala'ika ya zo ya ce to na zo karɓar rai, yaya a karɓa ko kuma a bari sai nan gaba?
Wannan idan aka ba Malam Musa zaɓi ya ga zai ce bai ƙara shiryawa ba, ina so ki kin sa sai nan a karɓa kuma ƙyale ka. Ana da aka ba annabi wannan zaɓin sai ki ci a karɓa, shine ma'anar fir rafiqil ala. Dai idan an karɓi rayukan mamane ina ki tafiya da su sama kan fi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun masu sai fir rafiqil ala sallallahu alaihi wasallam. Sai na tabbatar ya zaɓi wato aka karɓi ransa. Yanzu kaga wannan dan mana sunna ta ƙarshe da annabi ya bar duniya ita ce me ko da wani ya tafi ka a wannan wata rana. Wa kanat taqulu, Aisha ta kasance tana cewa mata baina haqinati wa zaqinati, annabi ya mutu baina haqinati wa zaqinati. Wannan wata magana ce da in zaka fassara ta da Hausa kai tsaye sai ka rasa faɗa da zaka bata. Menene haqina, menene zaqina? Shine abin da zan fassara. Idan an ce haqina a larabci shine wani rami da ke nan gindin wuyanka. Ka sa akwai kasusuwa guda biyu nan, sai nan ɗaya nan guda, a tsakiyar sa akwai mai rami. To wannan rami shine haqina. Idan an ce zaqina kuma, wato abin da ke biyo ƙarshen makogaro daga ƙasa, kaga kusa da juna ke. To ta ce annabi ya mutu tsakanin wannan ramin da gindin makogaro. Me take nufi? Annabi ya mutu yana tallafa kan kirjina, na ɗora wuya na a kansa ina jiyarsa. Haka Allah ka kula rayuwarsa, dan yana cikin halin rashin lafiya, tana jiyarsa. Me take nuna wa sauran matan annabi? Falalar ta cewa ita annabin ma a hannun ta mutu. Wannan ko ba ƙaramin falala ba ce. Allah, ba ƙaramin falala ba ce. Sai annabi ya mutu a hannunta, baya ga haka aka binne shi a ɗakin ta. Ai Aisha ta dace da falala mai yawa. Daga nan za a gane kuskuren yan shi'a da suke zagin Aisha. Yanzu idan kuka ce Aisha ba ta da kirki, kenan Allah ya zaɓi ya karɓi ran annabinsa lokacin yana hannun wanda ba ta da kirki, a binne shi a ɗakin wanda ba ta da kirki, ba ta da mutunci. Ai kaga wannan bakar magana ce suka faɗa a nan. Kun gane da kyau? Sai annabi ya mutu baina hakilati wa zaka wa fi lafzin, a wani lafazi na hadisin, fara'aituhu yanzuru ilayhi. Sai lokacin da Abdullahi ya shigo da aswaki a hannunsa, sai na ga yana kallon sa. Wa arabtu annahu yuhibbu siwaka, da matan kuma na san annabi na san aswaki. Fa qultu, sai na ce da shi, akhudhu lak, in karɓo maka aswakin ne? Fa ashara bi ra'sihi annahu, lokacin saboda yana cikin halin rashin lafiya ya ce shi ma da baki baya iya yi, sai ya yi ishara da kansa, eh, karɓo mun. هذا لفظ البخاري ولمسلم نحو. Wannan lafazin Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Muslim yana da kwatankwacin shi wannan lafazin. Kun ji yadda dai hadisi ne. Sai ma yau kazu bil hadis, irin abin da za a iya koya cikin wannan hadisi na hukunce hukunce. Na farko, al-istiyaku bi siwakir rab, musabancin yin aswaki da aswaki wanda yake danye, ba lalle ne sai busasshe ba. Ko kana azumi ko baka azumi, za ka iya yin aswaki da aswaki busasshe ko danye. Kayi da busasshe yayi, kayi da danye yayi, da azumi bakin ka ba azumi ya halatta. Waɗanda ke cewa ba a yin aswaki lokacin da kake da azumi a bakin ka, musamman in aswakin na da ɗanɗano, wannan magana ce mai rauni cikin maganganun malamai, ba ta da asalin da yake dogaro da ita a shari'a. Kun gane da kyau? Da lokacin da ka tauna abu, kadara mai zafi ne, kadara mai zaki ne, mai hamami ne, haɗewa kai sai in ka haɗe ne sannan ba azumin ka yi ya kare. Amma da ka tauna ka yawo ya taru bakin ka, sai ka jefar, sai ka tofar. Me bambancin wannan da sa ruwa a baki ka tofar? Ba bambanci, ba bambanci. Yanzu idan kana azumi sai ka sa ruwa cikin bakin ka ko sai bakin ka ya daɗe sannan ka tofar, azumin ka ya kare? To amma da za ka haɗe fa ya kare. To haka ko me ka sa a baki, in dai ba haɗewa kai ba, haka ka dan ka sa shi a baki sai ka furzar da shi, shikenan, wannan baya kare azumi. Na biyu, islahu siwaki wa tahyi'atuhu, ana son a gyara aswaki kafin a yi amfani da shi. Kaga Aisha sai ta gyara shi kafin ta baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, al-istiyaku bi siwaki al-ghairi ba'da tathhirihi wa tanzifihi. A ce ko da wani ya yi amfani da aswaki, kai ma ya halatta ka ɗauka ka yi amfani da shi, sai dai kuma ka ɗauki ɗaya ɓangaren ba nan gurin ba. In ma wannan ɓangaren ne daidai inda ya tattauna ka kuma sai ka gyara shi ka fitar da shi, sannan kuma ka tauna wani wuri kuma ka yi amfani da shi. Na huɗu, al'amalu bima yufhamu min al-isharati wa dilala. A ce ana kiran zance zance ba sai abin da kai da baki ba, ko da ishara kai sunan shi ne zance. Tun daga fita cewa annabi in karɓo maka, annabi ce ba sai haka da ka, sai ta fahimci ya ce me eh, sai ta karɓo masa. Wai me hukuncin hikimar kawo wannan cikin maganganun malamai? Suka Wannan zai shiga cikin babuka da yawa. Zan iya zuwa kasuwanci, kana sayar da littafin nan, ka sa a gaban kana sayarwa. Ce ya wannan littafin aka maka Allah ka sayar min da shi ₦50, sai kai haka. Da ka sai ya fahimci ka ce me? Eh, kaga sai tsora ₦50 zan yi tafiya ka. Kasuwanci ya kullu ko bai kullu ba?
Ya kullu.
Ya kullu. Amma kaga akwai malaman fiqh da ke cewa kasuwanci baya kulluwa dole sai da siga ta baki. Al-ijab wal qabul. Amma malikiya ba sa tare da wannan. Suka ce wa huwa ma yadullu ala ridha wa indi mu'afati min al-muqtasar. Shi kasuwanci shine abin da ke nuna yarjewa da juna, ko da kuwa karɓa kai ka bayar. Ka zo ana sayar da takalma a shago, sai ka ɗauke su, baka sha mai takalman komai ba, da ka kalle su kalle su, kai musu kima kai, da ka kirgo ₦900 sai ka bayar, sai kuma ya karɓa ya sa aljihu. Kasuwanci ya yi ko bai ba? Ka ga baka ce ba nawa a sa kuɗi a taya, gaskiya za a faɗa ko sa suna za a yi, wai da in kasuwanci ta wai a faɗa ma gaskiya ko a sa ma gaskiya. Wai gaskiya ce za a yi, amma sai an nemi shawarar ka, a sa ma gaskiya ko a sa maka, a faɗa ma gaskiya ko a sa maka suna. Ai gaskiya za ka faɗa. To a taƙaice ko da ba yayya kuke da juna, ka ba shi kuɗi ya karɓa sa aljihu kuma baka haja, kasuwanci yayi. Shine ma yadullu ala rida wa inji mu'afat. Dan saboda ishara wanda take bayar da fahimtar ba na ɗaukar ta a matsayin wannan. To kuma zai iya shiga kenan cikin kowane babu in dai kai ishara. Dan ko da daura aure aka yi, da aka zo maganar daura aure, waye alwalin wance, sai ka daga hannu kace gani. Baka yi siga ta barwa ba, sai aka ce ka yarda ina neman auren wance, ni ne wakilin wani ko ni ne wannan, ina neman ta da aure, ka bani ko kai haka da ma'ana ka bani. Kaga baka ce komai ba da baki. Ai ba wanda zai ce dole sai an yi al-ijab wal qabul ɗin nan. Wannan al-ijab wal qabul laysa biwajibin an yakuna lafzan, qad yakunu isharatan mufhima, ishara mai ba da fahimta akan abu shi kenan za a iya gina abu. A fahimta ko? Wannan shine abu na biyu da za a fahimta cikin hadisin. Mun fahimta ka da annabi ya zura ido ga mai aswaki, Aisha ta tambaye shi kana so annabi ya ishara. Na biyar, ar-rafiqul a'la humul musharu ilayhim fi suratul nisa'i. Abin da ake nufi da ar-rafiqul a'la, abokanan zama waɗanda suke na kololuwar sama, su ne waɗanda aka yi isharar cikin suratul nisa, inda Allah ya ce الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. الرفيق الأعلى كده. Hadisi na gaba, al-hadith al-20, wannan hadisi na 20. Aka harar da shi waje, ai za ka ji sautin da ke fitowa. Duk mai Abu Musa al-Ash'ari ke so nuna mana. Wai mai muka ce mana annabi yayi asuwaki, na ji karan sa, shikenan, wai to ke karan ba sai ya faɗa mana yaya karan yake. Ka duba amanar ilimi wajen sahabbai, ba sa barin saghira wala kabira, ko kankantar abu sai sun ruwaito cewa ga abin da ake. Yau da zaka ji sahabi ya ce ina tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo masa da wata riga mai ruwan fatsi-fatsi, ya balla ɗaya maballin, bai balla ɗaya na biyu da na uku ba. Me ne ka faɗa mana maballin sa? Wani ne nuna mana da ya haddace ko me ya faru a wajen. Kaga dai wannan balla maballi ko rashin balla abu bai da ba mu damu da shi ba. Ko ya ce mana rigar sa fara ce ko baka ce ko ma me ce, wannan duk ba wani abu ne da ya dame mu da yawa ba a wannan lokacin. Sama da menene abin da annabi ya tabbatar ko ya gani wannan abu sahabi ya yi kyali. To amma dan saboda kiyaye al'amura sai sun faɗa gaba ɗaya komai da komai. Shine sai ka annahu ya tahawwa, kai ka sai zai harsu. Abin da za a koya cikin wannan hadisi, mashru'iyyatu tasawwuki bil ud ar-raqabi. Abu na farko, shar'antuwar yin aswaki da ɗanyar sanda ko ɗanyen itace. Wa anna siwaka min al-ibadati wal qurbat, kuma lallai aswaki yana cikin ibadoji, yana cikin abin da ke kusantar da bawa zuwa ga ubangijinsa. Na biyu, mashru'iyyatul mubalaghati fi tasawwuk, zurfafawa wajen aswaki din, da anna fil mubalaghati kamalul inqa, dan gwargwadon yadda kake yawan yin aswakin, gwargwadon yadda bakin ka ke tsaftatuwa, ya tsaftace ya tsaftace. Idan kai kaɗan kuma tsafta za ta zanto kaɗan. الثالث، مسألة الأمر na uku, أن يستعمل السواك في لسانه في بعض الأحيان. Wani lokacin aswakin har akan harshen sa ma yana gogawa sallallahu alaihi wasallam. Wato bayan ka goga hakori kuma sai ka goga shi akan harshe, saboda shi ma harshe wani lokacin ai za ga abin da kace yana bayyana kan harshe, ko ya ja ko ya baki, ya danganci mai kasa a bakin ka, wani mai launi. To dan kusar da wannan launin sai kai amfani da asuwaki. Bayan ka tattauna shi, ka tattauna shi, yayi laushi sai da ba zai huda maka harshe ba. Kaga lokacin sai zanto dattin kan harshen ko launin kan harshen zai kusa. Duk mutum zai fahimci wannan yayin da ya kasance yana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, yana karanta hadisi sau da kafa. To wannan shine babin da yake da alaka da aswaki.
Babin da yake gaba babi ne da yake magana.